Eh, da haka hadisin da za mu tashi, hadisin Sayyidina Anas, Allah ya kara masa yadda. Eh, za mu tashi hadisin Sayyidina Anas, Allah ya kara masa yadda. Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah ya ce, wa ana Anas radiyallahu an, an karɓo daga Imamu Anas, Allah ya kara masa yadda, ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi, ko kuma annal Yahuda, Yahudawa, idza hadatil mar'atu lam yu'akiluha, sun kasance idan mace tana haila, su Yahudawa waɗannan miyagun masu cewa haƙƙin mace, haƙƙin mace waye da shauransu ko, to ku ji nan, in mace tana al'ada ba ko abinci ba za su ci tare da ita ba, sa cin abinci tare da ita. Faƙalar Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, isna'u kulla shay'in illa nikaha. Dan mace tana al'ada, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku aikata komai, abu ɗaya ne kawai ba za ku yi ba, shine annikaha, aure. Amma za ku iya aikata komai, abin da ba za ku yi ba kawai shine aure, shine ba za a yi ba. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaici hadisin. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya wannan al'umma ta zamo al'umma ce zaɓaɓɓiya, kuma Allah ya sanya addinin wannan al'umma shine mafi ɗaukakar addinai, kuma shine mafi sauƙin addinai a duk addinan da Allah ya turo annabawa da shi. Addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya fi kowanne sauƙi. Da haka addinin Musulunci sai ya halatta mu'amala da mace mai haila wajen cin abinci, wajen shan abin sha, wajen kwanciya a makwanci ƙwaya ɗaya. Abin da Musulunci ya hana shine aure, ma'ana tarawa kenan, da kuma wato a nisanci abin da yake tsakanin cibiya da kuma gwiwa. To abin da Musulunci ya sa wa doka kenan. Da haka wannan hukunci sai ya zama hukunci na adalci, hukunci kuma tsatsaki. Don su Kirista, Nasara kenan, suna halatta wa mai haila kowane abu har auren. An fahimta? Yawwa, su Kirista al'ada ba ta hana su aure tare da mace. Ina ba ta an fahimta, ba ta hana su. To su kuma Yahudawa, su kuma ba sa yin ko cin abinci, ba za su ci abinci da mai al'ada ba. Ina ba ta an fahimta. Kaga kenan mu Musulunci sai zo tsakiya, ya ka zo tsakiya, aka hana aure, aka ce shauran komai a iya yi, a ci abinci da ita, a sha abin sha, har a kwanta a makwanci ƙwaya ɗaya. Abinda za a nisanta, abinda ke tsakanin cibiya da gwiwoyi, nan aka saka doka a kai. An fahimta? Saboda haka wannan yana daga cikin sauƙi na addinin Musulunci. Hadisin nan shi ƙa'idar Ibnu Hajar Al-Asqalani yana komai tsawon hadisi to zai yanko iya inda yake da buƙata a hadisin, iya inda yake da buƙata zai yanko ya saka, shauran bayanan ba ruwansa. In kana son ƙarin karatu, je ka nemo. An fahimta? Abin da ya faru shine, Yahudawa idan mace tana al'ada a cikinsu, ba za su ci abinci da ita ba, ba su yi tarayya da ita a ɗakuna ba. Tana wannan ɗakin, su suna wannan ɗakin. Sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, menene hukuncin haka? Tunda yanzu mun dawo Madina, zama ya haɗa mu da su a gari guda, ko muna zama wataƙila mu yi majalisa ma tare da Yahudawa, su ba mu labari na addinin su da tsarin su mu gani. To da haka idan sahabbai suka jiyo wani abu daga gun Yahudawa, sukan zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su yi tambaya, Yahudawa suna yin kaza, me hukunci a addinin Musulunci? To irin wannan suka jiyo, suka zo suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya saukar da aya sukutun da guda akan wannan abun. Allah ya ce, wa yas'alunaka anil mahid.
Qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid. Ko saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce suna tambayar ka game da wato wakatin haida ko kuma ga gurin da haila take fita, meye hukuncin mace in tana cikin wannan halin? Allah ya ce ƙul, ka gaya musu, huwa azan, shi wato cuta ne, wani abin ƙyanƙyami ne. To fa'tazilun nisa a fil mahid, wato can almahid din suna tambaya game da zarfin makanin ne, wato hukuncin mace lokacin da take jinin haila. Shi mahid ɗin bigiran da hailar take fita kenan, shine mahid ɗin. An fahimta? To shi kuma nan mahid, ga mahid mahid guda biyu a cikin ayar, amma kowanne daban-daban. Nan mahid gurin al'adar, nan mahid na gaba kuma lokacin al'adar. Allah ya ce ka gaya musu jinin al'ada cuta ne, ku ƙaurace wa mata lokacin da suke al'ada. Ayar tana cikin Suratul Baqara. Allah ya saukar da aya, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce to shikenan, aya ta sauka, ku aikata komai banda aure, ma'ana banda jima'i. To labari sai ya ishe wa Yahudawa cewa ga amsar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da akan abin da suke aikatawa idan mace tana al'ada. Sai Yahudawa suka ce kai, shi dai a yadda suka faɗa, ma'ana dai suna nufin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato baya duk wani abu da ya ji muna yi sai ya saba mana. An fahimta? Sai Usaid ibn Hudayr ya zo da shi da Abbad bin Bishr, sai suka gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Yahudawa suna cewa kaza kaza, ya Rasulullahi, tunda suna faɗa haka, yaya za a yi? Fala nu jami'uhunna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai fuskarsa ta canja. Sahabbai suka ce sai da muka zacewar maganar da suka faɗa ce ta sa manzo Allah ya ji sosuwar rai. Sai suka fita. Da suka fita shikenan sai aka kawo wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadiyan nono, hadiya ta nono. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce a je a kai musu nonon. Su da suka fita suna jin tashin hankalin cewar sun zo sun yi wata magana, sun ga alaman sosuwar rai a tattare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. A gaya kenan. Manzo Allah shi ya lura da haka, sun tsorata, suna cikin firgici, suna cikin damuwa. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana kawo masa wannan dan ya goge musu wannan tunanin da wannan tsoron da firgicin. Fa arsala fi atharihima, manzo Allah ya ce abi wane da wane yanzu sun fita, da Usaid ibn Hudayr da Abbad ibn Bishr, ya ce a je a kai musu a ce in ji ni. Fa Arafa allam yajid alaihim, daga nan suka gane cewa ashe ba fushi yayi da su ba sallallahu alaihi wasallam. Eh, to da haka wannan shine cikar hadisin. Amma shi Ibnu Hajar kawai ya ɗauko Yahuda sun kasance idan mace ta al'ada ba sa cin abinci daga gare ta. Manzo Allah ya ce ku aikata komai banda aure, ku aikata komai banda aure. An fahimta? Kamar yadda na faɗa, wani hadisin ya zo ya nuna gejin da aka hana wa miji wato ya kusanta a lokacin da matarsa tana al'ada, shine na ce tsakanin cibiya da gwiwa. Abinda duk ba wannan ba, al'ada ba ta hana, ba ta haramta wa miji a tattare da matarsa. Na ba ta fahimta. Isna'u kulla shay'in illa nikah. Wannan hadisin an fitar da hukunce-hukunce na zamantakewa na aure tsakanin mace da miji da yawa. Ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an bashi jawami'ul kalim, matattarin zance. Zai yi magana ƙwaya ɗaya kamar yanzu wannan isna'u kulla shay'in illa nikah, to wallahi sai a yi littafi akan wannan magana, ƙatin littafi akan sha'anin auratayya da abubuwan da za a fitar na hukunce-hukunce ƙarƙashin wannan magana ta shugaba alaihi salatu wassalam. Yahudawa, al-Yahud da aka ce ko sunan kabila ne. An ce an ambace su da sunan Yahudawa saboda sun dawo sun bauɗe daga tafarki yayin da suka bauta wa ɗan maraƙi, ko yayin da suka bauta wa ɗan maraƙi kuma sai suka dawo.
Suka ce inna hudna ilaik. Ko wasu malamai suka ce dan wannan ake ce musu Yahudawa. To a wa yas'alunaka anil mahid, shine alhaid muka ce a farko, ko ita haila aka ce qul huwa azan fata zulun nisa fil mahid, muka ce shi kuma lokacin al'ada shine mahid. Gashi nan. To hadisin ya koya mana karatuka da yawa. Na farko dai, haramcin kusantar mai al'ada. Haramun ne mace in tana al'ada a kusance ta. Musulunci har ya sa ma haraji. Haraji za a ce ko meye abin? Ba haraji za a ce ba. Idan kai wani abu, tara, tara ake cewa. In ka saba wani laifi a sa ma a ce sai ka biya kaza ko tara. To musulunci har ya saka tara akan haka, kamar yadda za mu ji a hadisi na gaba, wanda ina ga shi na ƙarshe. Na biyu, halaccin jin daɗi da mai haila da dukkan nau'o'in jin daɗi, banda wato kusanta, banda kuma abin da yake tsakanin cibiya da gwiwa, shi ma ya zamo ba tare da rufi ba. Abu na uku da muka koya, addinin musulunci addini ne mai sauƙi, babu wahala, ba wani abu. Ma ja'ala alaikum fid dini min harajin. In ka tsaya tsaye wallahi ka duba ka ga babu wani abu mai wuya a musulunci, ko mai sauƙi ne. To kowane abu aka ce mu yi dole, kuma ya an zo an kawo mana wani a ce in bai samu ba ka yi kaza. Aka ce ka yi sallah a tsaye, ko in ba za ka iya ba ka yi a tsaye a jingine, ko in ba za ka iya ba ka yi a zaune ba jingina, in ba za ka iya ba ka zauna a jingine, ko in ba ka iya ba ka kwanta ka yi a kwanci, ko to duk wannan wato halaye, ka kwanta ɓangaren dama, ka kwanta ɓangaren hagu, ka yi a rigingine, ko to duk wannan zaɓi ne a ce a duk wata azima. Alwala in ba ta samu ba aka ce kai taimawa, ga wasu fuskoki da sun samu ka yi taimawa. Duk wani abu an kawo mana musaya. Abinda kuma yake irin mai wuya wanda ake ganin da kai kawo a cikinsa da waye, yanzu misali hajji so ɗaya aka farlanta, kuma da aka farlanta so ɗaya aka ce kana da kuɗi, liman sada ilai sabila. Aka ce menene tafarki, me tafarkin wanda ya samu ikon tafarki zuwa gare shi, me ikon da ya ce azzadu war rahilatu, guziri da abin hawa, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka samu abin hawa, ka samu guziri, sai ka tafi. Saboda wata zawwadu, ko ku yi guziri, fa inna khairaz zadi taqwa, fiyayyen guziri abin da aka kiyaye fuskai gabarin zuwa a roƙi mutane a cewa na taimaka mun, taimaka mun. So kaga shi kansa hajji da aka ce dole ne sai an yi, sai aka ce to amma sai kana da iko kuma sai kana da guziri. Zakka aka ce sai mai kuɗi, kuma a shekara so ɗaya, kuma kai ma mai kuɗin sai ka kasa kuɗin 40. In ka gasa 40 sai ka ba da kaso ɗaya abin da kake da shi, kuma ba bashi ba, kuɗinka. An fahimta? Ba bashi ba, kuɗinka da kake juya, ba bashin nan an zuƙe za a ga ba komai, ba ka da ko sisi, wai kayan kuɗaɗen mutane ne. Da wannan ya karɓe miliyan 50 ɗinsa, wannan ya karɓe 30 ɗinsa, na ana ganin ka gashi kana ta fantama, amma wannan da ya karɓe, wannan da ya karɓe, wannan da ya karɓe, ƙarshe zai ka ga ba ka da ko sisi. Wannan da kake juya a ciki Allah ya sa ma rufin asiri, ka ci ka sha kai duk komai da hidindimu. Da haka Allah ya tsara rayuwar. To duk aka kawo wasu abubuwa, in ta noma ce, wa atu haqqa yawm hasadi, aka ce ka ba da zakkar ranar da ka girba. To ta noma aka ce aka ware abubuwan da ake wa zakka da abubuwan da ba a yi musu zakka. Asnaf ɗin da a cikinsu akwai zakka, akwai abin da kuma ko nawa kai ba wani zakka a ciki, kamar yadda za mu mun zo kitabun zakati. So kuma aka ce shi ɗin kansa wanda yake da abin sai ya kai a wusu 5. Wanda ake ba da zakar a ciki shi ma sai ya kai a wusu 5. Na ga duk a wusu ɗaya kwano 60 kenan. To ka gani ya kai 60 so biyar. Eh, to shine in sama ce ta shayar ma za ka ba da rubu'ul ushin, za ka ba da, wato in sama ce ta shayar za ka ba da ushiri. Ruwan sama a lokacin damuna. Yawwa, idan kuma yawwa Idan da bambanci da rani da damuna mana. Da in kai ka shayar an rage ma rabi za ka ba da. Ka gani, rubul ushir ake ba da. Kaga kuwa ai da shi, oke, shi kuɗi ne ake ba da rubul ushiri. Shi ushiri zaka ba da, in baka in ka abu kuma ka ba da nisful ushiri. In kai ka shayar noman rani kai ka ba da nisful ushiri shi ma in ya kai kwano 60 so biyar. So kaga duk me wahala a cikin wannan? Yanzu kana da biliyan 40, aka ce ka cire ɗaya ka raba wa bayan Allah. A bayan shi in ka shekara kana juya, sai ka ba wa, sai ka cire ka ba wa bayan Allah. An bayyanta? Sai ka kasa 40. To me wahala a zakka? An miliyan 1 ce ma, 25,000 za ka bayar, shine zakka miliyan 1. Ko a data mutum yanzu sai ya cinye 25,000 ɗin da kallon TikTok da waye. To 25,000 dai a shekara kuma aka ce, to me wahala a ciki? Ba wahala. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin. Addinin musulunci sauƙi ne. A sannan a hadisin ya koya mana an ƙi a bawa musulmi labari da abin da yake ƙi ko zai ɓata mara. Ba a san haka. Abin da ka san zai ɓata wa mutum, kuma kai ka zama mai ɗauko munanan labarai. An fahimta? Kan mutum ya zama mai ɗauko munanan labarai wanda da an gan shi an ga bala'i. An fahimta? Ai akwai wannan in ka ga ma waya an mutu. Kaga irin wannan in ka ga wayarsa ai gaban ka ya dinga waɗuwa. To mutum kai ya alamta a kansa wannan, in dai kaga yayo ma waya to mutuwa zai gaya maka. Kaga ai da tashin hankali. To sannan abu na biyar, an halatta ai fushi ga wanda ya aikata abin da bai dace ba. Halal ne a nuna fushi, wannan ya halatta. Hadisin ya koya mana. Sannan hadisin ya koya mana shar'anta karɓar hadiya. An fahimta? An so kuma a ɗan rarraba haka, an baka ka karɓa kuma a ɗan rarraba. In an samu wani abu a ba wannan, a ba wannan, a ba wannan, ana son haka. Saboda ita hadiya tana ƙara soyayya. In wani yana maka wani mugun ƙi, mugun ƙi, kai kana sama can da shi, kai mai kuɗi ne, shi talaka ne, kuma yana ƙi, kuma ya kasa ko kuke faɗa da shi. An fahimta? To ai shi ya ci riba, ko ba haka ba? Ya ci riba saboda ya da kai level ɗinsa. Ai ya da kai level ɗinsa. Ai ba wani abu, ai tsakaninka da shi sai dai ka aika ma buhun shinkafa. Ka lura yana ta fushi, yana ta shan kunu, yana ta abu. An fahimta? To ai tsakaninka da shi kawai da ya buhun shinkafa da daddare irin ƙarfe 10 nan a sa a kwankwasa, wataƙila gobe ba abin da za a karya. Da daddare wajen 9 ko 10 ya rufe gida, a kwankwasa mai a ce gashi in ji Alhaji ne. An fahimta? To kiyayyen nan ka sallame ta. An fahimta? To ba ya ba daga zo ka tsaya ku ta musayan magana da shi. In ka daka ta tashi, in ka daka ta tashi, in ka biyo gu, in ka gan shi sai gaban ka ya waɗi. Kuma ka dinga raɓa raɓa gu, in ka to in ka ga yana zaune sai ka ko da niyyar zama kai ba za ka iya zama ba, sai ka dawo. Saboda kai kana wani level da sakkowa level ɗin ai ta musayin yawu da habaice habaice kai ba za ka iya ba. Saboda haka shi kuma da ya ganka ka to yanzu zai a majalisar ma wata hira a gida zai fara habaici. An fahimta? Eh, yanzu zai fara habaici, kuma kai yana habaicin nan da inda kai yake kana ji ka san da kai ake, sai gaban ka ya ta faɗuwa, sai ranka ya ta ɓaci, sai to dan me zaka zo ka tsaya ka tagada, sai kawai ka kai masa wani abu da zaka sallami wannan ƙiyayya. Shine manzo Allah sai ce tahadu tahabu. Eh, ku dinga kyauta sai ku dinga soyayyar juna in ana yin kyauta. Amma ba kwa kyauta kana da shi, ai dole dole a samu damuwa. Sannan ba a son musulmi ya ci gaba da fushi da musulmi. In ya ɗan yi wani abu da aka ji ba daɗi, to ba a san abin kuma ya tsawo. Yauwa, za ga duk magada manzo Allah sallallahu haka suke. Eh, magada annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda suke koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kayi wani abu na fushi sun nuna ɓacin rai, a take kuma za su sauka.
Sai a take bayan Allah waliyai haka zaka gani a halayyarsu. In ka yi wani abu da aka yi fushi, aka yi maka faɗa, to kuma take sai ga an kira ka kuma an ma wata mu'amala da zaka ji an sallamu wancan, saboda koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ana so mabiyi, in ka ga wanda kake bi jagoranka ya yi fushi akan wani magana da kake masa, sai ka to kai shiru. An fahimta? Sai kai shiru. Sannan hadisin ya koya mana shar'anta tausasawa da kuma yin wani abu da zaka jawo hankalin mutum ka kwantar masa da hankali. An fahimta? Bayan an yi fushi da shi. Sannan hadisin ya koya mana an nemi mu saba wa Yahudawa wajen mu'amala da mai al'ada, tunda su ba sa cin abinci da ita, ba sa shan abin sha da ita, ɗakin da take ba za su shiga ba. To mu aka ce duk ne dan mu saba wa Yahudawa. An fahimta? Eh, to wannan duk mun koya haka a wannan hadisi. Wa Ali bin Abbas radiyallahu anhuma an annabi sallallahu alaihi wasallam fil ladhi ya'ti mar'atahu wa hiya ha'idun. An karɓo daga sayyidina Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wanda yake je wa matarsa tana al'ada. Mace tana al'ada sai ya je tara da ita a haka. Ƙala, manzo Allah sai ce ya tasaddaqu bi dinarin, yayi sadaka da dinari, kuɗin da yawa, kuɗin da yawa, saboda ko sanin a kalandar mu tana ciki ba, ko sanin da na yawa dinari kusan wato sadaki rubu'u dinarin ne ko sadaki. To kaga sadaki akwai lokacin da na ga ya kai 60,000, ina ga da wani abu, rubu'u dinari. To ka lissafa ka bar shi ma a ce 60,000, 60,000 so huɗu nawa? So huɗu. 200 ko 240 ko? To shine abin da tarar da mutum zai biya in ya keta wannan dokar, 240,000 shine kafarar sabansa na yin wannan. Ya ce au bi nisfi dinari, ko kuma da rabin dinari, dubu ɗari da nawa kenan, da ashirin yawwa, ko 120,000 in ba mai kuɗi ba ne, in sai ba da 120. Ma ga 120 ɗin nan kusan kuɗin buhu biyu ne na shinkafa ko? Ya yi ko ai ya ji a jikinsa gaba ya kiyaye. Rawul kamsatu wa sa'u al-Hakim wa Ibn al-Qattani wa rajjaha ghayruhuma waqfahu. A mutum a wannan rayuwar wani lokacin a shahawa takan wato rinjayarsa, saboda haka sai ta ƙwace masa hankalinsa da tunaninsa, sai ya aikata abin da yake abin da aka hana ne, ya ƙi nisantar abin da yake tufa-tufai, har ta kai mutum ya iya haikewa matarsa tana al'ada. To shashin malamai suka ce an shar'anta yin sadaka ga wanda ya aikata wannan aiki, saboda haka aka lazimta masa yin sadaka da dinari, yin sadaka da dinari in ya tara a cikin farkon jini. An fahimta? Idan kuma a ƙarshe ne, shi kuma rabin dinari. Shashin malamai kuma suka ce wannan kuskure ne da baya buƙatuwa zuwa yin sadaka, kafararsa kawai shine istighfari. To in ka ji haka hadisin kenan akwai magana ko, tunda an ce warajja gairuhu ma waqafahu, wato wasu waɗannan sun ce hadisin mauqufi ne, ma'ana dai maganar Abdullahi dan Abbas ce, ba maganar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma galibi irin waɗannan hukunce-hukuncen ko sahabi ne ya faɗa, malamai sukan ce yana da hukumar raf'i, saboda shi ba zai shar'anta wani abu haka kawai daga kansa ba. Lallai in kaga ya faɗa ka ya ji daga manzo Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To amma dai tunda ya zama haka, to dole zaka samu malamai suna da dakali a ciki. Hadisin bai zama yanke nassi sarihi ba. Inda nassi sarihi ne, ba wani malami da zai wata magana. In manzo Allah ya magana sallallahu alaihi wasallam, ba wata maganar malami da zai zo ya kawo sabanin ta kowa yi shi. Amma in ka ji an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana, kuma sai ka ji an ce malam wane ya ce kaza, malam wane ya ce kaza, sabanin wannan magana, to wannan maganar in ka bi ta akwai wani Yawwa, in ma tana da harshen damo, ihtimalatu, za ta iya ɗaukan kaza annabi yake nufi, za ta iya yiwa kaza manzo Allah sallallahu yake nufi, za ta to in ya zama za ta iya yiwa, za ta iya yiwa, kai sai ka ce za ta iya yiwa kaza yake nufi, to nan kai ka faɗa, ba annabi ne ya faɗa ba, kai ka fahimto. To in wani ya zo ya shi kuma ya gano za ta iya yiwa kaza, shi ma shi ya faɗa. Dan haka saba masa ba saba wa magana annabi ne. An fahimta? An fahimta? In aka zo aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce kaza, sai ya zamana wane ya ce to ai kaza annabi yake nufi saboda dalili kaza da kaza da kaza. So ne zo ya ce a'a, ba haka yake nufi, ai kaza da kaza da kaza yake nufi. Sai wani ma ya ƙara zuwa ya ce kaza. To sai a cikin ukun nan da suka faɗi, a kowa ya fahimto karatunsa a maganar annabi sallallahu guda ɗaya, wannan daban da ta wannan, wannan daban da ta wannan, wannan. Sai ni na zo na ce to ni na zaɓi ta malam wani, kai kuma sai ka zo ka ce to ni na zaɓi fahimtar wani. Sai wannan ya zo ya ce ni na zaɓi fahimtar wani. To nan kai da ka zaɓi fahimtar wani, ni da na zaɓi fahimtar, ba zan ce ka saɓa wa annabi. A'a, na dai saɓa wa fahimtar malaminka, kai kuma ka saɓa wa fahimtar malamina. Malaminka da malamina duk ba ma'asumai ba ne ba, za su iya kuskure. An fahimta? To amma aka zo daga baya aka samu su waɗannan ƙungiyoyi na zamani, sai suka zo suka akasa, su za su fahimto abu a hadisi, in ka saba ya ce ka saba wa sunna. An fahimta? Har aka samu wasu mutane ma suka sa kira kansu su ne sunna ma. An fahimta? A'a, fahimtar ku dai da sunna. In na saba maka ba sunna annabi na saba ba, a'a, kai da ka fahimto magana ce ban yadda da fahimtar ka ba. Fahimtar malam wani a hadisin ita na biyar da shi. Ina ba ta an fahimta. Sai da aka saba wa fahimtar ka ba saba wa sunna ba ne. Yawwa, sunna daban, kai daban, kwakwalwarka daban, karatun da kai ya ɗauke ka ya kai ka cewa ka gano maganar da manzo Allah ya ce kaza kaza yake nufi, wannan daban, maganar annabi daban. To wannan karatun naka na sabawa saboda ban yarda da shi ba, na fi yadda da na malam wani. Ina da dalili na, watakila ya fi ka tsoron Allah, watakila na san ya fi ka ganewa. An fahimta? To yi naka in yi nawa, ka in zage ka, ka zage ni. Amma ka zo kai ka farlanta wa mutane cewar kai naka kadai shine sunna, fahimtar ka a wannan ha'inci sunan haka. An fahimta? Yawa, ha'inci suna haka, ka ce naka fahimtar kadai ita ce sunna. Wanda za a zo yanzu misali hadisin da aka ce sa'a juma'a ko ta sa'a da bawa musulmi bai dace da ita ba yana roƙon Allah wani abu face Allah ya bashi. Sai aka ce Ibnu Hajar al-Asqalani ya kawo maganganu guda 40 akan wannan sa'a a ranar juma'a. Wannan sun ce lokaci kaza ne, wannan sun ce lokaci kaza ne, wannan sun ce lokaci kaza ne, wannan sun ce lokaci kaza ne. Magana 40. To yanzu ni sai na zo na ɗauka ta malam wane da ya faɗa ko ta sahabi wane, kai kuma ya zo ka ɗau ta wane. Saboda haka ya ce na saba wa sunna saboda ban ɗau ta wadda malamin ka ya fahimto ba. Abinda fa aka dinga yi kenan, kuma aka ruɗi mutane wanda ba su jahilai kuma suka ruɗu. Sai ga mutum ya zo ya ce ni sunna nake yi. To waye wa sunna yake ba? An fahimta? Kowa annabi yake bi, duk musulmi manzo Allah yake bi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai fahimta ce ta sassaba, kuma fahimtar nan tun a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take sabawa. Mun muku maganar Quraiza anan. Quraiza ne manzo Allah ya ce da sahabbai kada kowa ya sallar la'asar sai a Banu Quraiza. Da aka tafi hanya la'asar ta yi, kowa ba su je Quraiza ba. Wasu sahabbai suka ce to la'asar ta yi, ga matsayin la'asar yadda take a musulunci, ga matsayin barin sallah akan lokacin ta ya wuce. Da haka manzo Allah sallam ba yana nufin kan mi la'asar, so yake mi sauri. To amma tunda mun yi sauri ba mu ƙarasa Quraiza din kafin la'asar din ba, ga la'asar din ta yi, to sai mu haƙura mu tsaya mi sallah saboda muhimmancin yin sallah a lokaci. Wasu kuma suka ce ina, ai yadda da aka ce mana kada mu sai a can, to mu sai a can. Sahabbai suka rabu biyu, waɗannan suka tsaya suka yi, kuma suna da gaskiya. Ma'ana ku ruga da gudu, ku yi maza, so nake kan la'asar ku je Ƙuraiza ko Zai iya yiwa. Sai da haka da muka ruga da gudu, abin bai yiwa, la'asar ta cin mana. Saboda haka mu tsaya mu sallah. Waɗannan kuma suka ce a'a, caye kada ku yi sallah sai a Banu Ƙwaraiza. Mu ban fahimci wancan abin da kuka fahimto. Kun ga zahirin nassi, suwaye masu gaskiya? Wanda suka ce zai je Ƙwaraiza su yi la'asar, shine zahirin nassi. To amma ka gane akwai manduki, akwai mafhumi. Wannan abin da Annabi ya faɗa kenan lafazin, amma kuma me yake haka yake nufi? Ko da yaro na ya zo ya ce, "Abba, in fasa motan nan?" Sai na ce masa, "To fasa ɗin." Manduki kenan. Manduki ne na ce mai je ka fasa ko fasa ko, amma mafuhumi fa sai na ce ka fasa ɗin ka sha duka ko, amma haka na faɗa ca ne ka fasa ɗin ka sha duka? Ba haka na faɗa ba. To haka magana Annabi take sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda in ya faɗa direct abin da ya faɗa haka take nufi, akwai wanda kuma in ya faɗa to sai malamai tsaya su ce ba fa lafazin nan da ya ce kaza ba fa haka yake, shine fiqhu. An fahimta? To amma muka zo muka samu wasu suka ce a ba kawai in aka ce
Ga sai na alma an ce goge suna ce shi ne.
Ya ce ba zai goge ba.
Zallan cewa ka yi goge.
To ka gani, amma ya fahimto ladabi a cikin wannan. Saboda haka akwai manduki, akwai mafhumi. To amma da an zo an hargitsa mana al'amura, malam. To shine nan tun abin da yasa na kawo wannan, muna maganar yin sadaka. Na ji malamai sun ce ka ayi, wasu malaman sun ce eh, wanda ya tara da matarsa a al'ada zai yi sadaka in a farkon da al'ada ne, wasu da dinari 1, wasu kuma suka ce in a ƙarshe ne rabin dinari, wasu kuma suka ce a'a, tarawa da iyali lokacin da take al'ada zunubi ne, abin da ake nema da shi da ita su nemi gafarar Allah kawai. To kaga wannan sai a ce aya Annabi ya ce ayi, kuma a ce wani malami ya ce a'a zunubi. To abin da ya sa in ka ji haka sai ka duba hadisin ka ga yaya. Da muka duba sai muka wasu sun ce mauqufi ne, ma'ana maganar Abdullahi dan Abbas ne. Wataƙila akwai wasu maganganun na wasu sahabban wanda suka saba da Abdullahi. Ita kuma maganar sahabi, an fahimta, ba hujja ce da zaka ce da mutum ka lazimta masa aiki da ita ba. Dan Abu Hanifa ya ce idan magana ta zo mana daga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to fa'alal aini war ra'as, dole mu sunkuya mu bi. Yace in ta zo tsakanin sahabbai kuma sai mu zaɓa, sahabi wani ya ce kaza, sahabi wani ya ce kaza, sai mu zaɓo wanda za mu ɗauka. Yace idan kuma ta zo daga waninsu, to malamai kenan, yace to su mazaje ne, mu ma mazaje ne, fahum rijalun wa nahnu rijalun. Kaga kenan su yi abinda za su iya leƙa su ganin muwa za mu iya leƙa. Haka Abu Hanifa ya to da haka ba wai saba wa maganar manzo Allah sallallahu alaihi suke ba, a'a, akwai wasu abubuwan da suka kalla ko wata maganar wanda ta ci karo da wannan, wanda su kuma suka yi riko da ita, kai kuma wannan ya riko da wannan din, shikenan haka addinin yake, kuma shine saukin addinin. Inda an takure an ce maza ba ɗaya za a yi, to da an sha wahala. Ina fata an bayyana. Sai aka kawo mazahib, shikenan, kowace kuma wanda aka yi aiki sauƙi ne, sauƙi ne. An fahimta? Saboda haka hadisin ya koya mana an so yin sadaka da abin da ya daidai da dinari ko rabin dinari ga wanda ya kusanci iyalinsa lokacin take haila. Wannan Imamu Shafi'i a mazhabarsa ake aiki da wannan, da Ahmadu dan Hambali. Amma mazhabinmu na Imamu Malik da Abu Hanifa sun ce ba dole ba ne yin sadaka. In yayi yayi, ba dole ba ne. Abin da yake dole a kansa shine yastaghfirullah min zalika, ya nemi gafara Allah daga wannan abin da ya aikata. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amin.